العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Litinin 26 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 7 ga watan 6 na miladiya 2021, cikin wannan littafi na Ruhul Adabi wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhadi fi Ta'sil Ruhul Adabi. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin Shura TV ta Dariƙar Tijaniya ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko waɗanda suke sauraron mu ta hanyar WhatsApp ko Telegram, ko wanda suke kallon mu ta manhaja ta YouTube a shafin Amina A ko Aminu Mai Diwani. To alhamdulillah yan uwa, har yanzu muna cikin wannan baiti na 97, inda Maulana Shehul Islami cikin inda yake waje hadda mu cikin abubuwan da suke kankarewa bayan Allah zunubai, tun daga kan baiti na 88 kenan, inda yake cewa wadum ala mukaffirati zambi, ka dawwama a bisa abubuwan da suke kankare zunubai. To wannan baiti na 97 yana magana akan dukufa da tsayawa akan 'ya'yan al'umman manzan Allah wajen karantar da su addini da karantar da su ilimin rayuwa, inda yake cewa ta'alimu subiyatin salatu safi fa kullu dhaka zakaruhu fi sufi. Ta'alimu subiyatin, koyar da ƙananan yara, salatu safi, hakanan sallar jami'i, fa kullu zaka, duk waɗannan abubuwan da muka lissafo, zakaru, malamai sun ambace shi fi sufi a cikin littattafai. To wannan zama da aka yi akan wannan baiti yau kwana na uku kenan, amma har yanzu a rabin baiti ake, saboda irin ma'anoni da wannan baiti ya tattaro. Kamar yadda muka yi magana a jiya, in faɗaɗa ma'anonin za a yi sai mun kai fatara ta ƙarshe, ma'ana tam har zuwa watan maulidi akan wannan ta'alimu subiyatin ɗin, saboda komai ta cikin tsarin wato waɗanda za su zo a nan gaba su ne yara, kamar yadda Bahaushe ya riga ya magana yake cewa yara manyan gobe. To amma za mu taɓa abin da ya sauka daga cikin waɗannan hadisai da malam ya kawo dangane da koyar da wato yara da kuma ma koyar da duk wani wanda zai zama na taimakon al'umma ne. Hadisi ne na Abi Huraira inda za mu tashi a kai a yau. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. رواه مسلم. Wannan hadisi ne daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man da'a ila hudan, duk mutumin da ya kirawo al'umma zuwa shari'a, kana lahu min al'ajri, to wannan wanda ya da'awa din kuma aka amsa da'awarsa, to yana da lada mithlu ujuri man tabi'ahu, misalin adadin ladaddakin waɗanda duk suka bi shi. Duk wanda ka kira ya zuwa aikin alhairi, idan ya yi aikin alhairi aka ba shi lada 10, to kai ma kana da 10. Kenan idan mutum biyu ka kirawo kana da 20, suna da 10 10. In mutum uku ka kirawo kana da 30, suna da 10 10. Kaga kafi su riba kenan. Gwargwadon yawan waɗanda suka amsa kiranka, gwargwadon riba ka a halar Allah. Kuma wannan a kira a addini da kuma kira a bisa abin da zai zama taimako ga al'umman manzan Allah. Kamar yadda muka yi bayani cewa shi addinin Allah, in dai addini ne ba samawi, tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa ga sayyidina Rasulullah, akwai abubuwan da ba sa canzawa. Kalmar shahada ba ta canzawa, hakanan taimakon al'umma baya canzawa. Kullum abin da muke da waje da al'ummanmu, kada ya zamana waɗanda ba musulmai ba su ne waɗanda za su dinga tutiyar sun kakkafa ƙungiyoyi na tausayin al'umma, jin kan al'umma. A'a, wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo kenan ya nuna mana, taimaka al'umma. Shi yasa kullum ya kai maganar koyarwa ko taimakawa, ba iyaka koyarwa ta karatun Qur'ani, hadisi, a'a, a ƙarƙashin su ɗin Alƙur'ani da hadisi ɗin sun faɗaɗa maka duk wani abin da zai zama taimako ga halittar Allah. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisansa har hadisi ya yi bayanin cewa a zamanin Bani Isra'ila akwai wata kangararriyar mace wadda kamar ta cika sharaɗin shiga wuta gaba ɗaya, amma sai gashi a dalilin kare, ta shayar da kare ruwa, Allah ya gafarta mata. In wannan karatun yana nuna ma wani abu, yana nuna ma cewar taimakawa halittar Allah, taimakawa halittar Allah tana jawo rahamar Allah, musa'ada. To shine abin da wannan hadisi na Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya kira akan lamarin shari'a to yana da lada da adadin ladan waɗanda suka amsa kiransa. Kaga gwargwadon yadda ka faɗaɗa da'awarka, gwargwadon yadda ka faɗaɗa kiranka zuwa addinin Allah, to gwargwadon yadda za ka samu daraja a gurin Allah kenan. To Allah ya ba mu daɗa faɗaɗa irin waɗannan hanyoyi na isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira zuwa bata shi ma, kana alaihi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athami shay'an. To haka ɗaya ɓangaren yake, wanda duk ya kafa barna, ya koyar da mutane barna, sharri, kakkashe mutane, zagin mutane, hallaka mutane, ɓata amfanin gonarsu, hallaka dukiyoyinsu, to wanda ya koyar da wannan abin, duk waɗanda suka koya daga hannunsa, to laifukan da duk suka yi shi ma sai ya samu kwatankwacin irin waɗannan laifuka ɗin, sai ya samu irin wannan kwatankwacin waɗannan laifuka ɗin. Saboda haka ɗan adam ya ƙoƙari ya koyar da alhairi. Wannan hadisi ne na Imam Muslim. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Malam a cikin wannan littafi na Maramun Nukhabi fi Tahsil Ruhil Adabi yake cewa wa mimman yaquluhu wa mimma yaquluhu ulama'una, wa mimma yaquluhu ulama'una, yana daga abin da malamanmu suke yawan faɗa, wa ajilla'una, da kuma manyanmu, anna ta'lima sibiyati, haƙiƙa koyar da yara ƙananu, yujiru minan nari, yana tsamar da mai yin haka daga shiga wuta, mai koyar da su. In aka ce talim, farkon magana dai sanar da addini, Alƙur'ani, hadisi, littattafan ibada da sauran makarimu akhlaqi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala nazimu, wani mai waƙe ya faɗa a cikin wasu baitoci yana cewa wa haythu basmalu sabi fil maktabi yuktabu lis-sabi wa walidi sabi wa li muallimi sabil bara'a min nari rabbi ya laha bara'a. Yana cewa wa haisu basmalun nabi, shi fa yaro idan aka kai shi makaranta, a lokacin da malami ya ce ce ne bismillah, bismillah, yaron yana cewa bismillah fil maktaba a makaranta, yuktabu lissabi, za a rubuta ga wannan yaron, wa walidin sabi, da kuma shi mahaifin wannan yaron, wali muallimin sabi, kuma za a rubuta wa shi malamin wannan yaron albara'a, kun kuɓuta daga shiga wuta gaba ɗaya. Faɗin bismillahi kaɗai ta yaro a makaranta ta sa mahaifinsa ya zama ɗan aljanna, ta sa malaminsa ya samu aljanna. Ya bismillahi. Min nari rabbi, daga wato kuɓuta daga wutan nan ta Ubangiji, ya laha bara'a. Kai mamakin irin wannan kuɓuta, a ce faɗin bismillahi, faɗinta ya sa mahaifin yaro da malamin yaro da yaron sun kuɓuta daga wuta. Lakin sai dai malam ya ce a nan, alal alimi, lalle ya kamata, ya wajaba ga malami, almuallimi mai koyarwa, wal qari da mai malami mai koyarwa da makaranci mai karantarwa, da makaranci mai karantarwa, an yakuna al-ikhlasu unwanu amali, ya zama ikhlasi dan Allah shine wato unwan, wato tambari ko kuma wata alama ko wani adireshi na ainihin wato aikinsa. Ya zama na duk abin da bawa zai yi, ya zama na ya yi dan Allah. Ikhlasi shine abin nema a cikin aiki, kuma ikhlasi ya zama shine ruhi a cikin ilimin nasa. Haufan ne an yi kala, wato ya kauce Wa aikin da wato kar a gaya masa yawmul qiyama, min an yuqala lahu yawmul qiyama, kada ya je ranar tashin alkiyama ya je da karatu da yawa, ya je da ilimi da yawa, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya titsiye shi ce kai karatu ne kawai dan a ce kai malami ne, kai ilimi ne dan a ce kai mai ilimi ne. To ai an riga an fara, yanzu baka da ladan komai. Kuma yanda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Muslim ya rawaice shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a zo da malami a ranar tashin alkiyama ana jansa a cikin wuta. Wasu waɗanda wannan malami yake wa'azi ce ya kuma ganka a cikin wuta tare da mu waɗanda ba mu Allah ba? Sai ce na kasance ina gaya muku Allah ya ce, amma ba na yi, ba na wannan aikin, ko ina yi ne kawai dan a ce ni malami ne. Saboda haka ikhlasi shine abin neman. Allah ya azurta mu da ikhlasi. Shine abin da malam yake jan hankali ga masu koyarwa din, su yi dan Allah, kada su je lahira Allah ya tambayi bawa me ka zo da shi, ce na yi kaza, Allah ya ce kazabta, ka yi ƙarya, walakin naka ta'allamta ilma, sai dai kai kawai ka nemi ilimi ne liyu qala, dan a ce alimin, ai malami ne. Wa qara'atul qur'ana, ka karanci alqur'ani ne liyu qala, dan a ce huwa qari'un, makaranci ne. Faqad qila, tun a duniya an riga an faɗa. Summa umira bihi, sannan a umarni da wannan shi wannan mutum, fasuyi ba a jashi ala wajhihi, akan fuskar sa, ta ulqiya fin nari, har a jefa shi a cikin wuta. To anan dai ikhlasi ake nema, duk wani abin da bawa zai yi ikhlasan li wajhi Allah, kama fil hadith alladhi rawahu Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu fi tahrim riya, kamar yanda yazo a cikin hadisin nan wanda Imam Muslim ya rawaita daga Abu Huraira daga haramcin riya. Qala fi Fatahil Bari, wato shi Imam Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari a sharhin nan na hadisin nan da Imam Bukhari ya rawaita, hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa addinu an-nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. To shi mai Fathul Bari da ya sharhin wannan hadisi yace wan nasihatu likitabillahi, idan an ce aiwa littafin Allah nasiha, mecece nasihar da za a yi wa littafin Allah? Ta'allumuhu, koyarsa shi alqur'ani din, wa ta'alimuhu, da kuma koyar da shi, wa iqamatu hurufihi, da kuma tsayar da harufansa, wa tilawati, da karatunsa, wa tahriruha, da tantance wannan littafi na Allah, fil kitabati, a lokacin rubutu, in za a yi rubutu a baiwa rubutu hakkinsa, kada ya zama na an yi taƙarmiɗi, an yi cushe, ba bayala, ba a yi warware ba, ya zama na an ba da shi kansa rubutun hakkinsa. Wata fahimu ma'ani, da kuma fahimtar ma'anonin shi alƙur'ani din, wa hifzu hududihi, da kuma kiyaye dokokin alƙur'ani din, wal amalu bima fihi, da kuma aiki da abin da yake cikin alƙur'ani din, wa zabu an ta'rifil mubtilina anhu, da kuma wato kariya, a dinga ba da kariya daga masu barna a cikin alƙur'ani, barnan nan ko a karatu ne ko a fassara ce. Wanda wannan musifar mun muna ganin ta irin wannan zamani, kaji al'umma suna jan sallah da ƙur'ani na barna. Wannan abu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun wasu a nahiyar su su ga haka ba, mu Allah ya jarrabe mu da jin irin waɗannan muguwar barna. Kullum ana sallah, muguwar barna, muguwar barna a cikin alƙur'ani. Allah ya tsare mu alfarmar sayyidina Rasulullahi. Kuma masu barnan nan an yi musu nasiha, an yi musu nasiha da yawa. Wasu ma an yi nasiha irin waɗannan, wani fasara zai da hasada ma ake masa. Amma kuma shi littafin Allah da yake Allah ya alƙawarin zai kare shi, ya fi kowane littafi shahara a cikin littattafan duniya da aka yi. Kuma wannan zamani ne alƙur'ani, kuma Allah da ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Dadin abun ba wai kai kaɗai kake jin barna ba, a ƙananan yara suna jin irin wannan tabargaza. Allah ya kare mu. To yana daga cikin adalcin da ake wa alƙur'ani, duk lokacin da aka ji barna a yi ƙoƙarin gyara wanda yake wannan barna, shine mubtilina din. Wasu a cikin jahilci, wasu kuma da son zuciya. Allah ya kare mu. Wa fi Sahih al-Bukhari, ya zo a cikin littafin Imam al-Bukhari, sai littafin sa, babu ta'limi sibyan al-Qur'ana, babu nan da yayi na musamman dangane da sanar da ainihin yara alqur'ani. An Sa'id bin Jubair qala innal ladhi tad'unahu al-mufassala huwa al-muhkam.
Qala wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu ma tuwaffi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana ibn 10 sinina wa qad qara'tu al-muhkama. Hadisi ne daga Sa'id dan Jubair, Allah ya kare ya gare shi, yace surorin da kuke kiransu mufassal su ne muhkam, wato tun daga suratul Hujurat zuwa min aljannati wan nas kenan, su ne mufassal, su ake kira muhkam, wanda suke muhkamai ne, wato ayoyinsu warawara suke kuma suna a aika, wato aiki suke, babu nasikai a cikinsu, babu mansukai a cikinsu. Kala yake cewa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ya gare shi, yana yaro manzon Allah ya wafati. Shi Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati ne na dan shekara 10, amma duk na karance wannan mufassal ɗin, na haddace su, na kiyaye su a lokacin da manzon Allah ya wafati. Wa anhu an ibn Abbas, daga Abdullahi, daga Sa'id dan Jubair dai, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su. Shi Abdullahi dan Abbas ya ce jama'atul muhkama fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na tattaro na kiyaye waɗannan surori na muhkam mufassal kenan tun a zamanin manzon Allah, tun a zamanin manzon Allah. Fa qultu lahu, wato Sa'id dan Jubair ya ce sai na tambayi Abdullahi dan Abbas, wa mal muhkam, su me ake kira muhkam a cikin surorin Alqur'ani? Sai ya ce al mufassal, surorin nan mufassal, wato mufassal ne daga suratul Hujurat zuwa min al-jinnati wan nas. Qala Ibn Hajar fi sharhi al-hadisi, Ibn Hajar ya faɗa a cikin sharhin wannan hadisi faɗinsa babu ta'alimi sibyan al-Qur'ani, babun nan na sanar da yara al-Qur'ani. Ka annahu ashara ila raddi ala man kariha zalika. Shi Ibn Hajar yayi bayani ne, yana yin bayani kaman yana nuni ne a bisa cewar akwai waɗanda suke inkarin ya za a ce an koya wa ƙaramin yaro Alƙur'ani, yaron da bai mallaki hankali ba har an koya masa Ƙur'ani, ai akwai laifi a cikin haka. Akwai malaman da suke da fahimtar haka a farkon lamari cewa bata kamata a koya wa ƙaramin yaro karatun Alƙur'ani ba, lallai sai in ya fara mallakar hankalinsa. To shi Ibn Hajar ya yi wannan bayani ne yana ishara kamar raddi yake yi akan waɗanda suke haka. Kuma gaskiya ne, malamai za su yi raddi akan wannan, domin yaro ba koya masa Alƙur'ani bai taso cikin sangarta, ai wala Allah ya sangarce bai ba dora shi cikin aikin alhairin ba. Yake cewa wa qad ja'at karahiyatu zalika, an samu karhancin koyawa ƙaramin yaro Qur'ani an Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair wato daga gare shi aka samu da Ibrahimun Nakhai wa sanadahu, ya danganta wa sanadahu Ibn Abi Dawuda anhuma. Ibn Abi Dawuda ya danganta hadisin cewa daga Sa'id dan Jubair ne da kuma Ibrahim an-Nakhai. Wa lafazu Ibrahim, lafazin Ibrahim an-Nakhai abin da ya faɗa dangane da koyawa ƙaramin yaro karatu, yace kanu ya karahuna, su malaman farko sun yi inkari, ba sa son an yu'allimul gulamal qur'ana hatta yaqila, ba sa son su koya wa ƙaramin yaro karatun Alƙur'ani har sai in ya hankalta, har sai in ya hankalta, shine hatta yaqila, har sai in ya hankalta. Za mu yi bayani a nan ƙwarai da gaske. Wa kalamu Sa'id bin Jubair, zancen Sa'id dan Jubair ya dullu ala anna karahata zalika, yana nuni a bisa cewa karhancin haka min jihatu husulul milali lahu, saboda tsoron kada yaron ya kosa ya gaji. Dan haka kawai malamai suka yi, ba haramun ba ne, karhanci suka ajiye abin, wato illar da suke kalla yaron zai kosa, su abin da suka kalla kenan a fahimtar su. Wa lafazu, saboda lafazinsa inda bin Abi Dawuda, ga Ibn Abi Dawud aidan kuma, kanu yuhibbuna, su malaman na farko sun so an yakuna shi malami ya kasance ya karantar da yaro bayan yaron ya girma. Wa kharaja, ya fitar da hadisin bi sanadin sahihin, da sanadi wanda yake ingantaccen sanadi, anil Ash'as bin Qais, daga Ash'as dan Qais, annahu qaddama gulaman, shi wato Ash'as dan Qais wata rana sai ya sa wani yaro ƙarami sai ya zama limami. Wani yaro ne ɗan ƙarami, sai shi Wato Ash'as ɗan Kaisu sai ya ce wuce kai mana limanci, yau kai ɗan yaro kai za ka yi mana limanci. Fa'abu alaihi, to mutanen zamaninsa sai suka aibata shi, ya za ka yaka? Ash'as kala sai ya ce ma qaddamtuhu, wallahi ba ni na gabatar da shi ba, ni ba ni na zama da shi limami ba, ba ni na gabatar da shi ba, walakin qaddamahu alqur'anu, bari dai alqur'anan nan ne ya gabatar da shi, ni ba ni ba ne. Akwai karatuttuka a cikin wannan karatun da yawa ƙwarai da gaske. Kaga jiya mun yi wani karatu cewa akwai wasu abubuwa guda biyu da suke wakana ko ire-irensu, wato abubuwa ne wanda hankali ba zai karɓi wannan ba, domin akwai kamar taɓuwar hankali. Ka ga ilimi a gurin yaro kuma ka dinga cewa ai yaro ne don wulaƙanci. To kaga wannan abin abu ne na cutar taɓin hankali. Ko da ku mutum bai bayyana yana da cutar taɓin hankali ba, ka ga baiwa ta ilimi a gurin yaro kuma kake wulaƙantar da wannan baiwar kana cewa ai yaro ne, ai yaro ne. Ko kuma ka ga wata baiwa a gurin wani mutum da Allah ya bashi ta ilimi a cikin addini, wai ka dinga tuhumar ɗan waye. Wannan akwai taɓin hankali a jikin al'umma an suna irin wannan. To shi ainihin wato shi Ash'as ɗan Kaisu sai ce da yaron ya limanci kawai. Da suka fara yau ai yaro ne, kaga magana ta faɗo kenan, ka gabatar mana da yaro, yaro ya mana jagoranci. Fakala sai ce ma kaddamtu, kai ku tsaya, ba ni na gabatar da shi ba, ba ni ba ne, walakin qaddamahu alqur'anu, qur'ani ne ya gabatar da shi, ni na gabatar da shi, qur'ani ilimin sa ne ya gabatar da shi. Fal ilmu umrihu imamul amali kenan, kama ta da khairus. Wa hujjatu man ajaza zalika, hujjar waɗanda suka ce ya halatta a koyar da yaro karatun Qur'ani, annahu ada'a ila thubuti, ai koya wa yaro karatu da wuri shine wanda zai fi gaggawa, zai kira a bisa tabbatar alqur'anin ko shi tabbatar yaron, warsukihi inda da tabbatar alqur'anin da tabbatar ilimin ga yaron. Koyar da shi yana yarinta shi zai tabbatar da wannan karatun ga shi yaro din. Kama yuqalu, kamar yadda yake cewa at-ta'allumu fi sigari, neman ilimi da sanin ilimi a cikin wato kuruciya, kan naƙashi fil hajari, wannan kamar zane ne a jikin dutse, shine ilmu gulami sagiri ko kan naƙashi fil hajari wa ilmu rajul ba'da ma yakburu hibzul gulami sagiri, haka yake hibzul gulami sagiri, haddacewar ƙaramin yaro, wannan fa a komai ma kenan. Kan naƙashi fil hajari, kaman zane ne a jikin dutse. Wa hibzul rajul ba'da ma yakburu, haddacewar mutum bayan ya riga ya girma, kal kitabati alal mai, sai zama kamar rubutu ne akan ruwa. Wa kalamu Sa'id bin Jubair yadullu ala annahu yustahabbu an yutraka sabi, amma magana can ta Sa'id dan Jubair kamar tana nuni ne a bisa an so a dan ƙyale yaro a farko har sai ya samu wadatuwar kwakwalwarsa. Summa yukhadhu bil jiddi, to daga nan kuma sai a dagi ala tadriji a bisa a hankali. Malam ya ce to duk wannan fatoyi duk mun ji su, zai yi magana akai kenan, zai yi magana, mu ma za mu yi magana akai.
Na'am.
A Shehu Tijjani ya haddace ma Alƙur'ani yana shekara 7, jiya mun lissafo a cikin almajiran almajiran Shehu Tijjani Abul Abbasi an samu wasu 'yan shekara 6 sun haddace, wasu 'yan 5, wasu 'yan 4, har 3 an samu a shekarar da aka yi maulidin nan na jihar Niger. Ba an daga wata yarinya ba, jika Shehu Dahiru Usman Bauchi, an ce ita yarinyar ba wai biya mata Qur'anin aka yi da allo ko da kala ko a aji ba, mahaifiyarta ce hafiza Qur'ani, mahaifiyarta ce hafiza Qur'ani, tana yi wa almajirai darasu. Ita ko yarinyar tun tana shan nono tana ji, ashe duk ta ɗauke. Eh, kaji yan gado, kaji yadda aka yi. Ai a shekarar da aka yi maulidin Niger aka fito da yarinyar, kuma NTA suka kyauta mana, suka dinga maimaita labarin, suka dinga maimaita labarin. Wai mai inkari, ka gani, ka gani, ka gani, ko mutum baya so yana gani ya kashe wata rana kawai sai ya sake gani an nuno. To wannan shine kaga kenan ala ayi halin koya wa yaro karatu da ilimi yana ƙarami shine aula fiye da a ce sai ya girma. In ya girma wala Allah soyayya ko wasu abubuwa duk su shiga kwakwalwar. Eh, ko iyalai su yawa ma.
Gaba Kada sharri, in ji mai risala ba, da kada sharri ya riga cikin kwakwalwar tasu.
Kada sharri ya riga ya shiga.
Shine abin da shi malam zai ci anan. To bari dai aji ji shi mai Maramun Nukhabi ya ce wal haqu, magana ta gaskiya, anna zalika yaktalifu bil ashkhasi. Magana cewa ba za a koya wa ƙaramin yaro ba, to ai mu yanzu magana nan ta ƙare tun daga ai shekara 3 ko ƙasa da shekara 3 kuma ai sai dai wanda ba a yayi ba. To saboda haka ya ce ya danganta daga wato yanayin halayyar mutane a yadda suke, yanayin halayyar ɗan adam. Yanzu ko da a wayo na duniya, wayewa ta duniya, wayo kawai na yara, wayan yaran yanzu ba irin na da bane. Yaro yanzu ɗan shekara 2 zuwa 3 sai ya ma wayo da fikirar da a baya ɗan shekara 5 ba zai wannan abun ba. Amma yanzu yaran kar suke, idan su kiri yake. To kaga wannan idan ba ya sauri an shigar da alheri ba. Yanzu akwai yaran da bai fi yayewa ba, amma in yi ma wani abu za ka sha mamaki. Ko yan danne dannan nan saboda al'amarin sa abin ya zo sai ka sha mamaki. Saboda kaga shi kenan ya danganta da yanda al'umma suke da kuma inda suka rayu. Domin inda ɗan adam ma ya rayu yana da tasiri. A al'ummar da aka kawo mutum tana da tasiri, cikin zuri'ar da aka kawo mutum tana da tasiri. Duk masana suna da wannan masaniya. To kaga ashe kenan ya danganta da juyawar zamani. Wala haqqu anna zalika yaktalifu bil ashkhas, shine abin da shi mai sharhin zai faɗa. Sannan idan muka sake komawa wato a cikin karatu ɗin, za mu ga ai shi alƙur'ani da Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri wa hal min muddakir. An gane karatu nan? Duk da cewar wannan nassin da aka saukar da cikin alƙur'ani, Allah yana nuna tsawuri da istimrari na lamarin ƙarfin mu'jizar manzan Allah. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama rayuwa, mutanen da suka haddace alƙur'ani a gaban manzan Allah sahabbai ne fa masu shekaru, kuma mutum 9. Amma saboda Allah ya yi manzan Allah alƙawari, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tunda alƙawarin na Allah ne, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan alƙawarin da Allah ya ɗauko manzan Allah ya ɗaukan masa alƙawarin, kuma daɗa sauwaƙe alƙur'anin yake zamani bayan zamani. Ko a shekaru ‘yan kaɗan wanda ba za su sun yi yawa, ka lissafa shekara 70 ko 100, kai shekara 50 ma, sai an ɗauki banda da adaka da wane ne an yi gabas. Wani sai ya je ya shafe shekara 40 a gabas ya dawo bai samu alƙur'anin ba. Ya shafe shekara 40 a gabas ya dawo bai samu ƙur'anin ba. Haka ake fafutuka, a je kiskali, a je dakka, a yi waye, a sha wahala. Amma yanzu a wannan zamani sai ka samu yaro a gaban babarsa, a makarantun tahfizul Qur'ani ya haddace alqur'ani. Wannan kam a fili yake, ba wani abu ne a goye ba. Kuma bayan alqur'ani nan ma akwai wasu fannoni da yawa da aka raba wa yaron duk ya iya. Irin su turanci, su lissafi, su kaza, su kaza, bayan alqur'anin fa duk ya iya. Kuma bayan nan ma ya gaya ma labarin wasu abubuwa da ake a zamaninsa, sai ya gaya ma labarin yan wasan Hausa ma in ta kama duk suna kwakwalwar, sai baka labarin yan ƙwallo duk suna ƙwallo, kuma ga Qur'anin a kansa. Kaga ashe kenan kamar yadda malam ya ce ya danganta da juyawar zamani da juyawar su mutane din a yanda suke. To yanzu zamani ne wanda ƙwaƙwalwa an daɗa faɗaɗa ta, ana yi mata programming da yawa a zuba mata a kanta. An gane yayi? Wani zai ce kamar memory, ai memory din kenan dama. Shi ma memory din ai memory ne ya kawo shi. Shi kansa da kansa. To kaga shi kenan waccan magana ta cewar kar a koya wa yaro karatu, kaga a yanzu ba za ta yi aiki ba. Ai akwai abubuwan da da yawa hatta waɗanda da muke da sabanin fahimta da su suka ɗauko wani abu su ce ba sa yi, ba sa yi. Zamani in ya juya ya juya sai ka ji magana ta yi lip. Yanzu misali da magana akan hoto ɗin nan, hoto ɗin nan, hoto ba kyau, hoto haramun ne. Yanzu kuma masu wannan zai gasa sai na selfie da kansu. Da kansu. Komai sai ga an ja, an ja daga ƙarshe sai da yake Allah shine zamani, sai ya fi ƙarfin halitta sai ya juya ta. Yanzu yaro tun yana Kai masana suka ce yaro fa tun yana ciki ana koya masa karatu. Yaro tun yana ciki ana koya masa karatu. Tun yana ciki mahaifiyarsa ta shiga cikin ibada, cikin zikiri, cikin salati, to yaron wannan abin yana tasiri a tare da shi. Kai likitoci ma suna cewa, masana ba likitoci kenan, ce yaro yana ciki wai in ya ji motsin babansa ma ya sani, sai dinga tsutsula ciki, wai yana babansa ya welcome, ya welcome, yana masa barka da zuwa. Kuma masana sani ne ya kawo wannan, sani ne ya kawo wannan, wai yana jinka in ka kana masa magana yana ciki yana ji. Kuma ilimi ne ya tabbatar da wannan. To yaya kuma idan ya zo, kagan ya zo kana kenan. To wannan kenan. Ko kaga Allah ya sawwaka wannan mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi, ta inda Allah zai nuna duniya sai daɗa sawwake ta ta cikin jikan manzon Allah shine Maulana Shehu Tijani.
sallallahu
Ta nan kuma Khalifa Shehu Tijani Shehu Ibrahim sai yake cewa faltaja alan hibza kitabikal karim karamati ila liqaikal azim. A zamani na ya zamana haddal alqur'ani ta yi sauƙi, ta yi saukin ko ba ta yi sauƙi ba, ta yi sauƙi. Allah ya sauƙaƙa mana alfarmar Sayyidina Rasulullahi. To wannan shine inda wannan karatu namu na shekaran jiya da jiya da yau zai tsaya iya wannan rabin baiti. Rabin baitin sai Asabar da Lahadi da Litinin masu zuwa. Kiran mu dai kullum a nan ga al'umman mu wadda muke raya a yanzu, wanda muke da al'umma wacce idan ka dube ta muna gode wa Allah. Al'umman mu su ne suka samu tsari na tattara mutane tun kafin kwa zamani ya juya. Me Aminu yake nufi? Ta nake mu ne muke da zawuyoyi. Ai zawuyoyi gurin haɗo jama'a ne. Kaga shi kenan yanzu ka faɗi ƙananan adadin shekaru ka ce sannan zawuyoyi suka fara? Ai shekaru ne masu faɗi tun kafin a fara zuwa a kafa wasu ko ɗa'ifofi ko wata ƙungiya ko wani kwamiti na al'umma. Al'umman mu an san su a zawuyar Shehu Malam Wane, zawuyar Shehu Malam Wane. Ita ko zawiya matattara ce. To yayin da Allah ya azurta ku fa da mutane da al'umma, kullum idan ba kwa nazzama su da tsawurin zamani sai ku zama tarihi kuma. Sai ku zama tarihi. To al'umman mu tana da mutane, tana da guraren haɗuwar mutane. Ko ba komai idan ka ɗauki zikirin juma'a kare da muke ya ishe mu mujtama, ya haɗe ya ishe mu matattara mahaɗa. To mi amfani da wancan tsari da Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da shi na haɗuwar al'umma. To mi amfani da irin wannan juyawa zamani. Kowace zawiya ta san wani abu da take na haɗin kan al'ummar da suke ta'alluki da wannan zawiya. Kuma idan ban manta ba, a cikin risalar Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, a cikin risalar Shehu a ciki yake cewa yana da kyau jagora na zawiya ya zamana ya san lokacin da al'ummarsa suke da ainihin samu a lokacinsu, ya ɗora musu wani abin da za su dinga ainihin ajiyewa na cigaban zawiyoyinsu. Mu muna faɗar waɗannan abubuwa ne wasu lokuta dan nasiha, amma mu mun ɗabbaka wasu abubuwa sai dai ƙari. To mahaɗa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa wa al'ummanmu. Kowace zawiya jagoranta ya tsaya ya nazzama al'ummarsa cikin abin da yake zai kawo musu ci gaba na duniya da ci gaba ma na lahira kuma. Wannan shine kiranmu a taƙaice ɗan uwa. Wannan shine kiranmu, kuma mu daɗa kafa wa kanmu soyayya ta taimakawa juna, ta taimakawa juna, domin da taimakon halitta ana samun matsayin da wata ibada ba ta bayarwa. Sallah in kayi kanka kaiwa, azumi naka ne tsakaninka da Allah. Amma a cikin kakkafawa al'umma inda za ta rayu, ka yi tafakkuri kamar da muke faɗa, kuma ba za mu daina faɗa ba, ba za mu daina faɗa wannan ba. Ka yi tafakkuri da ƙwaƙwalwarka, menene za ka yi in na yi wannan abin har ga Allah zai taimaka wa al'umman manzan Allah. To kakka raina ƙirƙiro wannan abin, kar ka raina shi, kada ka raina wannan abu. Sannan kamar yadda na faɗa, mu ne muke da jama'a da yawa tun a farko, matattara mahaɗa, to mai amfani da wannan haɗuwa ɗin. Kuma akwai wasu abubuwa da suke kasancewa Wanda ina ganin su a cikin al'ummar mu, wallahi abin yana bani mamaki. Wato tsayawa akan usulubi ɗaya, babu canja salo, babu canza salo. An gane karatun da nake son faɗa kuwa? Canja salo, canja salo na ainihin wato zartar da ayyukan alhairi. Yanzu misali, walillahi masalul a'la, ko? Wala tazribu lillahi al-amsala. Idan ka duba aiko da manzanni da Allah yake, ta nake sai bayan lokaci bayan lokaci sai turo wani. Eh? Bayan lokaci bayan lokaci sai turo wani manzo. Haka Allah yake. Bayan lokaci lokaci ya tafi sai a turo wani manzo. Kuma yana daga cikin sharɗin turo manzon ma sai a turo shi daidai da zamaninsa. Sai a turo manzo daidai da irin abin da yake shura a zamaninsa. A turo wayayye a zamaninsa. To Allah kenan. A wajen ayyukansa shi ke komai. Amma sai ka ji ya ce Jibrilu ne zai yi kaza a ɓangare kaza, Mika'il shine mai ɓangare kaza, Israfilu shine mai ɓangare kaza, Azra'ilu mai ɓangare kaza. Wannan fa wani abu ne wanda ake nuna ma kai ɗan adam. Yanzu akwai dabara, akwai dabara a cikin al'ummarmu ka samu mutum shi kaɗai, komai shi kaɗai yake, daga shi sai 'ya'yansa, ba sakin sawu, sai fa da ɓadda sawu. Shi abin wani lokacin ko da kana son sa, soyayyar taka da abin 100% ce, sai ka ɓadda sawu sannan za ka ji hankalin wasu. Amma an same ka shekara da shekaru, abin da kake kai kaɗai ne, daga kai sai kai sai ɗanka kawai, sai jikanka. Ina fata fahimci karatu nan. To dole al'ummanmu sai mun koyi ɓadda sawu. Shi Allah kam ai ba gane shi ba. Ko kuwa? Shi Allah kam ba gane shi ba. Rashin gane shi shine gane shi. Kuma muna yin wani karatu a nan. Fahimtar da al'umma ya kamata su yi siwa fahimtar sunnar Allah, kyakkyawar fahimta. Ita sunnar Allah kan ba ta canzawa. Yana daga cikin sunnar Allah ya bayyanar da wani abin a inda ba a tsammani zai bayyana, sai ya bayyana. To sunnar Allah ce, sallama mata.
Alhamdulillah.
Ya ɗauke wani abu daga inda da an san shi haka aka sani, sai ya ce kuma ba haka ba ne. Sunnar Allah ce. Yana daga cikin sunnar Allah ya fito da abin da kake ganin ka raina shi ba komai ba ne, kaman a cire shi a cizge shi, sai Allah ya ƙarfafa abin, wannan abin ya gagara. Sunnar Allah ce. To wallahi sai al'ummar mu ta fahimci irin wannan. Amma kullum aka zira muku ido aka ga kawai aikin da kuka yi shekaran jiya shi kuka yi jiya, aikin da kuka yi bara waccan shi kuka yi bara, shi kuka yi bana, ba ku da usulubin modernizing ɗin wasu abubuwa. Muna kallon waɗannan abubuwa da yawa, wasu abubuwan a yanzu sai dai ba da su dan shawara, saboda lokacin shawara ne, saboda Allah ya haɗa mu a zamani ɗaya, a guri ɗaya, a ɗaki ɗaya, a makaranta ɗaya, a halka ɗaya. Al'umma mu su canja dabara, su canja dabara. Ba can aka yi inda aka samu alkhairi kuma ga alkhairin kakkai amfani da shi ba, amma ka dinga ɗebowa kana haɗaka, ka ɓadda sawu. An gane karatu na? Ai na san ku kun gane. Mutanen nesa kawai muke gaya wa gaskiya, saboda suna bin karatuttukan, Allah ya saka musu da alheri. Al'umma suna taimakawa akan wannan makaranta fiye da yadda ɗan adam yake tunani. Allah ya saka musu da alheri. Da masu saurare, da masu addu'a kullum, da masu nasharawar. Wajibi ne mai musu godiya, domin wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Amma dai ɗa'ifar da muke ciki yana da kyau su koyi danne bukatu, su koyi danne bukatu, su koyi danne bukatu, ko suna da bukatun su danne bukatun, su angaza shi ga wasunsu. Kuma wasunsu nan wanda ba ma a taɓa tsammanin su ba, a san su ba ma, ce yau da wani ake, to ka daɗa jawo kanka ci gaban lamarinka. Yawa, amma cikin ƙungiyoyi irin namu, akwai ƙungiyoyin da tun da aka ba su har yanzu shugaba ɗaya ne. Kuma a ƙa'idar ƙungiya ta zamani ma kenan. An kafa, amma tun da aka ba ciyaman ɗinta ɗaya ne dindindin. To zaɓe aka yi, soyayya ta sa ya maimaita, kaga wannan babu laifi. Zaɓe aka sake yi, soyayya ta sa ya maimaita, Idan kyawun halin shugaba ne, kun ga kada shigo wani abu, lokaci ya ƙure ko? Idan kyawun halin shugaba ne yasa da an zo tenuwar zaɓe ya maimaita, to wannan ba wani abu ne, ba abu ne mai kyau. Kai halinka yayi kyau, amma kawai an zauna a an ce ƙungiya ce, amma a rubuce kawai. Abin da aka kafa shekara 20, 25, har yanzu yana nan a yanda yake. Ina dabara? Wannan ba dabara. Kun zo muhadarori, wanda dai suke yi su suke yi. Wanda ka gani bara waccan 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 shekaru tale-tale shi ne dai yake yi. In ba shi sai samtin ko ɗansa ko wani wanda ya raɓe shi. To ina dabara? Zamani ya zo ya zama sabo. Allah ya sabantar da zamani. Dama Allah ce ana dahar. Wannan mu nasiha muke, saboda abin da ya sa muke faɗar wannan, mun tabbatar wannan maganganu suna zuwa inda ba mu taɓa tsammani ba. Idan an ji an ɗabbaƙa, ya yi kyau. Kai jagora ko a cikin zawiya ko kana da 'ya'ya wane ne, bayan ɗanka ma ya ɗauko wani kai, ɗauko wani kai. Allah ya saka shi man Tijani da alhairi. Sai na rube. Sanda ya rayu, mai kaza shine kaza, wancan riƙe mana nan, wancan riƙe mana nan, wancan riƙe mana nan. Billahi azimi la ilaha illa huwa, abin da muke samun labari, hatta sai ya Bashir yanzu da yake kai, ƴaƴan waɗannan da ire-iren wanda aka bayar ba zai ce sai ƴaƴansa ko na cikin gidansu ba. A'a, tun daga yanda babansa ya ɗora amana, wane riƙe mana kaza ba dangin ya bana ba, wane riƙe mana kaza ba dangin ya bana ba. Wannan bai ce siyasar riƙe mutane. To su ma cin a can waɗancan gidan da suka gada, su ma so ake su ɗaɗɗauko 'ya'yan wasu da ba a taɓa tsammani ba, su daddasa su akan ayyukan alheri, su ma su jawo waɗanda ba sai abu ya faɗaɗa. Amma idan ka ajiye abu a gurbi ɗaya ba shi da canji, to akwai matsala. Muna kiran al'ummarmu, in ka janci muna kiran al'umma, muna kiran al'ummar musulmai gaba ɗaya ne. Sannan in ta yiwo ƙasa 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 ƙasa, dole sai da ɓadda sawu, sai da ɓadda sawu, sannan da ɗora cancanta, ko ba haka ba? Sai da ɓadda sawu, kuma ɓadda sawun da ɗora cancanta. An gane yayi? Wani ba mu san shi ba, ba ɗan kowa ba ne, ba za kaza, a'a, ba ya cancanta, to bismillah, Allah ya taimaka. To shi ma zai wani har ka zama aikin Najeriya. Dan gata ne ake rubuta ofa yana baccin sa. To wannan shine dai a taƙaice. Gobe tafsiri za mu ɗora insha Allah. Wanda bai fahimci jawabi na ba ko yana da gyara cikin maganganunmu, muna karɓar gyara, ko shawara muna karɓar shawara, ko mu ba shawara ɗin. Amma dai tabbas ɓadda sawu a tafiya yana kawo muhimmanci ɗorewar tafiya. Kar ka yadda a gane inda ka nufa a san zuciya, ni ‘ya'yana, ni ‘ya'yana, ni ‘ya'yana. Lallai ka so ‘ya'yan al'umma. 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.